Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Biyo bayan kwakwazon da kwarmatar unguwar Ɗorayi suka yi kan gina musu Film Village, ya sanya hukumar tsara birane ta jihar Kano ta jirar mikiya a yau tare da garkame wannan waje. Kwaji yadda wasu matasan unguwar daga baya suka ce gara abin musu Film Village. Su kuwa masana halayyar ɗan adam sun fara bashin baki game da san raƙumin yara da baƙin jini da harkar fim take ɗauke da shi. Hannu guda kuma, a daidai lokacin da 'yan sanda suka gurfanar da sama da matasa 20 da suka kama da hannu dumu-dumu bisa zargin kisan gilla da aka yi wa matan nan ma'abociyar addini ta jihar Kaduna, wato Ummul Khairi. A yau filin Inda Ranka zai kawo muku zantawa da mijinta wanda ya bayyana halin tashin hankali na ganin gawar matar tasa bayan da aka danne ta da babur aka kyanta mata wuta ta babbake ta mutu. Yau take Laraba da 'yan magana kan ce ta bawa ranar samu, don haka muke fatan karkare shirin Inda Ranka na yau da wasikar mu takaicin. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai faro ne daga garin Kaduna, Najeriya, inda abin tashin hankalin nan da takaici ya faru a can mararraban Jos da ke karamar hukumar Igabi a jihar ta Kaduna. A farkon makon nan ne dai wasu matasa da sauran al'ummar garin 'Yan Tamore suka yi wata mata ma'abociyar addini, Malama Ummul Khairi, kisan gilla bayan da suka yanke mata ɗanyen hukunci na cewar wai ana zarginta da satar ƙananan yara. Nan take aka yi mata dukan kawuka, ɗora mata babur, suka kuma ƙyatta wuta. Nan take Ummul Khairi ta ce gagarin kuna. Kuma aka rasa wanda zai kama ta ɗauki. A cewar mijinta, ya ce akan idansa duk wannan al'amari ya faru. Domin ko idan ya yunƙuro zai kai mata ɗauki, sai sauran 'ya'yansa su saka masa kuka, su ta kuka suna cewa dan Allah kare je gudun kai a haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Mijin wannan mata mai suna Aliyu Muhammad ya ce yana ji yana gani haka matarsa ta babbaki aka yi mata kisan gilla. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi.
Baba, ina mamanmu? Na ce ba mamanku. Ita aka kashe. Sai yarana suka kama kuka. To babban abin da ya bani tausayi da yarana, da na ga suna kuka sai hankali na ya tashi. Yaro na ɗaya yana cewa yanzu fa ta mana abinci, ta ce idan ka riga dawowa ka sai man gyaɗa ka sa mana mu ci kamun ta dawo, in kuma ta riga ka dawowa za ta sa mana man gyaɗa. Sai na yunƙura zan juya, na ce garan tafi station ɗin nima ko kashe ni za a kashe ni. Sai yarana suka tsugunna suka riƙe ƙafafuwa na suna kuka suna cewa baba kakka tafi, sun kashe mamanmu, in ka je kai ma za su kashe ka.
Malam Aliyu Muhammad kenan, mijin Ummul Khairi ma'abociyar addini. Kowa dai da kaddararsa. Su ma dai wasu matan aure wadda tun fil azan sun san Ummul Khairin sun bayyana kaduwarsu da tashin hankali tunda lamarin akan idansu ya faru.
Suna ta jifan su, suna ta jifan su, sai can an jima sai DPO ya zo. DPO yana shigowa sai ce ina mai laifi? Sai muka ce ga ta nan. Sai ya je ya buɗe ƙofa, sai ya kamo hannunta. Da ya kamo hannunta sai ya fito da ita. Tana ɗaure da likabi a kanta. Sai na cire likabinta. Sai na ce DPO ina za ka kai ta? Sai ya ce zai bari za su je nan ne. Sai ya fito bakin station. Yana fitowa da ita bakin station, sai na ce ha DPO na kai ta? Sai ya ɗaga ijabinta, sai ni kuma sai na cire mata ijabi. Sai ya kama janta suna tafiya gate ɗin station. Sai na ce DPO in ka kai ta wurin nan za su kashe ta. Za su kashe ta DPO, mutum ɗaruruka nawa ya ta iya yi da su? Wayannan mutane ya ta iya yi da su? Kana kai ta za su kashe ta DPO, kaka kai ta gurin nan. DPO ko magana bai mini ba, yana janta, ina janta, ina kama ta, yana janta. Suka je bakin gate, sai wani ya taya shi, sai ya buge, sai ya karɓi ɗayan hannun nata, suka taya suka haura kan kwalta. Yana haurawa kan kwalta sai ya hinkaɗa ta.
Na je daidai da ita, tsakanina da ita bai fi ni da kuɗin nan ba, sai wani ya riƙe ni. Ya ce in kika ƙara so ke ma za a sa miki taya. Munafukai kawai, ai tare kuke, ke ma kina goyon bayan ta a kama ɓarauniyan yara sannan ki ce wai kar a kashe ta. To wallahi kina isowa nan gurin ne na ce eh na yadda a ɗora min taya, ku bi ni duk yawan in har mutukar kuka ga abin da kuke zargin ta akai haka ne, na amince har da ni a ɗora min taya.
A yanzu haka dai tuni rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta gurfanar da mutane sama da 24 bisa zargin su da hannu dumu-dumu wajen kisar wannan malamar Islamiyya, Malama Ummul Khairi. Da fatan Allah ya gafarta mata. 'Yan magana dai kan ce daidan wani karkataccen wani. A yayin da dangin Ummul Khairi suke ta alhinin rasuwarta, su kuwa wasu matasa anguwar Ɗorayi a nan Kano sun nuna takaicinsu kan dakatar da shirin gina Film Village anguwar ta Ɗorayi. Waɗannan matasa sun fito ƙarar sun bayyana cewar dalilin dakatar da Film Village ɗin kawai wayan ashani an kori kare daga bakin ɗinya.
Su abin da suka fi so a bar su a wannan film village su kuma su more. Wakilin Abu Isa Muhammad shine dai zanta da su.
Mu ma muna goyon bayan wannan gurin, muna goyon bayan a buɗe shi, saboda mu ma muna cin abinci a gurin, muna karuwa ne mai gurin sosai da sosai, 100%. Kuma matasan da suke karuwa da shi a nan unguwar ba su da adadi. Yayi cikin jama'a, to yayi cikin jama'a, duk wanda ya gani ya shigo nan gun ai yana da hurumi da hakan. In baka da hurumi da hakan ba abin da zai kaka cikin nan gun.
Tun da fara dai al'ummar unguwar Ɗorayin ne suka yi ta rubuce-rubuce tare da ƙorafe-ƙorafe kan cewar lallai sai an rufe wannan gida, wanda suka ce makotaka da masu harkan fim ɗin fa ka iya janyo garari a wannan unguwa ta Ɗorayi, inda suka ƙara da cewa dama dai yaya lafiyar kura ballantana ta yi zazzaɓi. Da sanyin safiyau ne dai hukumar tsara birane KNUPDA ta dako wani sumame tare da kulle wannan gida. Alhata Aliyu Sani shine daraktan karta kwana na daƙile gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba na hukumar ta KNUPDA. Ya yi ƙarin haske kan makasudin rufe wannan gida.
Mun tsayar da wannan wuri till further notice. Gwamnatin nan gwamnatin jama'a ce, kuma ta ji koken jama'a, yau ta ji wannan abun, kuma yau ta yi wannan aiki.
Wakilinmu Nura Bello ya tuntuɓi mawallakin wannan gida ta wayar tarho, inda ya ce a yanzu ba zai ce komai ba sai ya gama tattara bayanai. To Allah ya sanya mu dace. To amma dai akwai tarin tambayoyi ta yadda masu harkar fim da shi kansa fim ɗin yake shiga tsaka mai wuya a hannun Hausawa, musamman a nan arewacin Najeriya, inda kuma galiban masu shirya fina-finan 'yan wannan yanki ne. A baya dai an yi ƙoƙarin samar da film village a can garin Bebeji, wanda gwamnatin tarayya ce da kanta. Al'ummar arewacin Najeriya har da malamai aka tashi haikan aka daƙile. To yanzu shi ma ga na Ɗorayi, shi ma dai an daƙile shi. To shin wai ina gizon ke saƙa ne? Wai shin me ya sanya masu sana'ar Hausa fim da shi kansa sana'ar fim ɗin yake fuskantar tsangwama da kyama a hannun Hausawa da kuma san raƙumin yara da ake yan fim ɗin? Al misali, idan ka duba gidajenmu za ka ga ana ta kallon series iri-iri, kuma duk 'yan Hausa fim ɗin ne suke yi, kuma a kasuwanni har da wayoyin al'umma dukkanin irin waɗannan fina-finai za ka gani. To wai shin me isa da zarar sun matso cikinmu muke kwarmato, muke hayagaga, muke ihu cewar ba ma son rayuwa da su a tare da mu? Tambayar kenan da na miƙa ta ga Profesa Sani Lawan Manumfashi, Farfesa Uban Karatu na Jami'ar Bayero a nan Kano, kuma sashin nazarin rayuwar bil'adama, inda ya bayyana cewar ai ɗabi'unsu da halayensu da tunaninsu shi da ya saba da rayuwar mu ta yau da kullum, da haka wajibi ne mutane su guje su.
'Yan wasan kwaikwayo har ma da makaɗa da mawaka. Wannan rayuwar tasu ɗin ta saba da rayuwa ta zamantakewa. Yadda suke sa kayayyakin su da yadda suke gudanar da rayuwarsu ya saba da rayuwa ta duniya ta zamantakewa. Shi yasa idan aka zo duniya ta zamantakewa, wacce ke ita ce duniya wacce ke tsayayya, wacce duniya ta aka sani aka saba da ita, sukan samu matsala ta wajen karbuwa da wajen amincewa. Mutane ba su amince da su ba, mutane ba su karɓe su ba, mutane suna duba suna kallon su wasu mutane ne marasa tarbiyya, saboda tarbiyyar su ta saba da tarbiyya ta zamantakewa.
To ko shin ya za a yi su gyara? Ga tambaya ta biyu da na miƙa Profesa Sani Lawan.
Ya za a yi waɗannan mutane su canza ɗabi'unsu a karɓe su? Zai wahala, saboda su suna da al'adarsu daban. Ba yadda za a yi su rayuwa irin ta zamantakewa. A'a, duk duniya haka suke. Duk duniya ɗan wasan kwaikwayo ko mawaƙi ko celebrity, duk duniya shi duniya shi daban, rayuwar shi daban.
To Allah Ubangiji ya sanya mu gyara. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai kotu, inda wani matashi da ake zarginsa da kisan kai kotu ta wanke shi bayan da ta gano ba shi da laifi. Kilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Tun da fara dai gwamnatin jihar Kano ce ta gurfanar da Amir Talib da ke unguwar Gyaɗe-Gyaɗe yankin Ja'oji a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Musa Ƙaraye da ta kushe tuhumar sanadin kisan kai, tuhumar da ya dinga musantawa. Lauyan gwamnati kuma suka gabatar da shaidunsu guda shida, shi kuma lauyansa ya gabatar da shaidu guda biyu, ciki kuwa har da shi. Kotu kuma bata gamsu da shaidun masu gabatar da ƙara ba sakamakon rashin cikakken shaidar kisan a bayyane, domin kuwa kamar da kotu ta bayyana, babu wanda a cikin shaidun da suka bayyana a gaban kotun, babu wanda ya bayyana kotu cewar da idansa ya ga lokacin da wannan al'amari ya faru. Hakan ya sa mai shari'a ya sallame shi tare da wanke shi. Ha kuma mai shari'a ya gargaɗe shi da kada ya ƙara zuwa wajen da ake hayaniya ko da nufin kallo ne, domin gudun kaucewa irin wannan. Shi da wannan rikici da ake zargin sa ya faru a ranar 8 ga watan uku na shekara ta 2018, yayin da wani rikici ya faru tsakanin wasu matasa leburori, sai ake zargin an kashe Muhammad Sani Salisu. Shi kuma wanda aka gurfanar an ce ya je wajen ne domin rabon faɗan da ya faru, sai ta ritsa da shi, kuma har ma an je masa ciwo, yana asibiti a kwance. Jami'an tsaro suka je suka tafi da shi domin yin bincike, kuma lokacin da suka je sun same shi da rauni jina-jina a jikinsa.
To an gaida Baka Noma, dama 'yan magana kan ce shari'a saɓanin hankali. A nan ma kuma babbar kotun jiha mai lamba 3 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Long ta sanya ranar 24 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki domin dai faɗar ra'ayin kotun dangane Da shari'a da ke gabanta wadda wata kotu ta ba da umarnin yin gwanjon gidaje na waɗan siyasa da ke jihar Kaduna, wato Honorable Sani Sha'aban. Tun da fari dai wani mutum ne mai suna Alhaji Umar Faruk Abdullahi shine ya kararsa bayan da shi Honorable Sha'aban ɗin ya ranci kuɗi har dala miliyan 1 da kuma naira miliyan 11 a hannunsa. Kuma kotun da ke Kaduna ta yi shari'a har ta yanke hukunci a biya mai ƙara kuɗinsa. Hakan ya sanya kotun ta saka gwanjon gidajen da ke Kaduna da kuma wani guda da ke nan Kano. Bayan yanke hukuncin, mai ƙara ya garzayo Kano zuwa babbar kotun jiha mai lamba 3 domin dai neman kotun ta amince musu wajen tabbatar da gwanjon wannan gida. Shi kuma wanda ake ƙara shi ma ya garzayo kotu ta hannun lauyansa ya yi suka. A zaman kotun na yau an yi musayar yawu tsakanin lauyoyi, amma daga ƙarshe kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 24 ga watan 7 na wannan shekara domin faɗar ra'ayinta.
Yau abin da aka ji roƙo ne suka zo da shi don su dakatar da wannan execution din, amma mu ta ɓangaren mu duk mun gama aiwatar da komai. Kotu ta ba mu izini, wannan DSS, police, komai, execution ma kawai za a yi. Sai suka shigar da wannan motion, roƙo na cewa ita hukuncin da kotun nan ta yi ta ba mu dama, to a yi setting din shi aside, wato a dakatar da shi har sai an ji wannan appeal din su na Court of Appeal.
To Allah ya sanya mu dace. A nan kuma makarantar kwana ta Imamul Bukhari International College ƙarƙashin jagorancin Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo na sanar da al'umma cewa ta fara sayar da fom na shiga wannan katafariya kuma shahararriyar makaranta wata ta jima wajen sanya 'ya'yanku su haddace karatun Alkur'ani su kuma samu karatun boko zanzan na shiga ƙarama da babbar sakandare na wannan shekara. Wannan makaranta ta ƙunshi karatun Alkur'ani da na zamani tare da hadda Alkur'ani kadimi, littafin Allah mai girma. Domin ƙarin bayani za a neme su a makarantar da ke hanyar zuwa Zaria, ƙaramar hukumar Bebeji a garin Daka Tsalle, ko kuma ofishinsu da ke masallacin Juma'a na Markazin Imamul Bakari da ke Rijiyar Zaki, ko kuma a tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 08132651189 ko kuma 08162722139. Wannan sanarwa ce daga makarantar Markazul Imamul Bukhari International College. To wannan kenan. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Muhammadu Musa. Muhammadu Musa dai ina fama da lalurar idanu, har ma an ce retinan idansa ce ta samu matsala, kuma mahukuntan asibiti suka ce sai an ka naira 1,824,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aikin retina ta idansa. Kuɗin da ya ce ba shi da su, babu dalilinsu, har ma sai an riƙe hannunsa ike iya tafiya. Sannan filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Bushira Aminu. Bushira dai ɗaliba ce wacce ita kuma ta kamu da cutar laka, kuma mahukunta suka ce ita ma wajibi sai an nemo naira miliyan 2 da ɗoriya domin dai samu a shawo kan matsalar tata. Da haka suka shigo da takardun suke roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka. Da fatan bayan Allah za a gaza. Yanzu kam lokaci yayi da zan gayyato wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta shigo ɗauke da wasikar matakaico.
Bayan shekaru sun shuɗe, mijina ya nemi in bar tsarin iyali saboda a lokacin yana buƙatar in haihu. Ai kuwa ciki ya ƙi samuwa, nan fa muka fara zirga-zirgar asibiti. Daga ƙarshe dai likitoci suka tabbatar mana da cewa mahaifata ta samu matsala sakamakon allurai da ƙwayoyi da ne ta banka tun da ƙarancin shekaruna. Daga nan zaman lafiya ya gagara tsakanina da mai gidana, inda har ta kai ya sake ni. Yanzu dai na yi aure amma haihuwa shiru. Gaskiya na yi nadama da na biyo mijina muka aikata son zuciya, wanda kuma daga ƙarshe ni ce na cutu. Saboda na samu labarin mijina ya yi aure har matarsa ta haihu. Da fatan wannan zai zama darasi musamman ga 'yan uwana mata 'yan daɗi soyayya.
To an gaida Zinira. Da kuma fatan gani ga wani 'yan magana suka ce ya ishi wani tsoron Allah. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, Halima Muhammad Galadima da taimakon Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mun huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.